HIV, ana ɗaukan HIV kuma akwai hanyoyi daban-daban, amma a taƙaice hanyoyin da ake iya ɗaukan HIV shine idan mutum ya gamu da jini na wanda yake da HIV ko ruwa na jikin mutum wanda yake da HIV, to shi ma zai iya kamuwa. Idan na ce ruwa, ba nufi nake ruwa kamar wanda ake sha ba, ko kuma yanda mutane da yawa ke tunani, idan mutum ya yi gumi sai a ce idan ka taba gumin mai HIV kai ma ka kamu. A'a, wannan ba gaskiya ba ne, ba haka abin yake ba. So ana kamuwa ne walau ta hanyar saduwa tsakanin mutane ko kuma ta hanyar amfani da abubuwa masu kaifi irin su reza, wuka, aska da makamancinsu, waɗanda sun rigaya sun taba wanda yake da HIV kuma ba a yi ƙoƙarin a saka wani abu wanda zai kashe ba, to wannan yana sa a kamu da HIV. Kuma uwa mai juna biyu tana iya haifan jariri ko jaririya da HIV din idan ita tana da HIV, kuma hakan na iya faruwa ne ta hanyar ko shayarwa ko kuma a yayin da ta zo haihuwa. So wayannan su ne kaɗan daga cikin hanyoyin da ake iya ɗaukan HIV.